Ci zarafina ne, an ci mutunci na, an ɓata mai 'ya'yana.
Kamar ya?
Eh to, gaskiya an ɓata man yara na ta hanyar an yi homo da su. Akan haka na kawo complain don saboda a bi ma haƙƙi.
A gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Ahmad D Makama.
Daga ina?
Daga nan cikin garin Gusau.
A shekarunka nawa?
Shekara na 36.
Kai tsaye ga ka a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara. A me ke da kai?
Eh, gaskiya an ci zarafina ne, an ci mutunci na, an ɓata mai 'ya'yana.
Kamar ya?
Eh to, gaskiya an ɓata man yara na ta hanyar an yi homo da su. Akan haka na kawo complain don saboda a bi ma haƙƙi.
A kamar ya an yi homo da su?
An yi amfani da su, ka sani ga yadda ka san homo, an yi luwaɗi da su kamar yadda Allah bai so ana faɗi.
Subhanallah. Yaushe abin ya faru?
Abin ya faru jiya ne, amma ya daɗe yana faruwa, amma sai
A to, mi an labarin, ba ni labarin yadda abin ya kasance kuma da zuwa yanzu har zuwan ka wannan ofishi.
Eh to, abin da ya sa har zuwa na yanzu, mun yi ƙoƙari ne akan tunda mun kama abin, tunda da ana zargi, ya uwana na zargi, to har ta je ta tabbatar, saboda tana so ta gudun ta faɗa ba ta faɗa ba, har ta tabbatar da abin, ta yi bidiyo, bidiyon yana nan. Da ta yi bidiyo, mu ma dan aka ƙara bincika shi waye ne, muka bincika ya nuna ga irin yaran da ya yi muwa, kusan yara ma a haka ma ba mu sani ba, har ya yara ta yara sun kai shida. Akan haka na tambaye shi, na bincike shi waye koya mai wannan abu, saboda dalilin abin da ya sa akwai lokutan da Wani yaron almajirin gidana ne.
Wa kuka kama haka? Na'am. Almajirin gidanka ne?
Eh, almajirin.
Shi yake ma aiki a gida?
Shi ke ma aiki.
Shi a tsawon shekara nawa kai na ma aiki?
Zai kai shekara guda.
Shekara ɗaya. Na'am, ina jin ka.
To, kan kama shi da muka yi da binciken da muka riga muka yi, muka bincike shi wa yake nuna mai wannan abu, saboda dalili yana fita da 'ya'yana, ba ni kaɗai ba, da 'ya'yan yayyina da yana fita da su. To, kan fita da su da yake, kaga shi yasa in bincika wa yake yi mai, tunda kaga wannan abu koyawa ake yi, kuma duk wanda ake mawa shi ma sai yayi. To, binciken da na yi da shi sai ya gaya mu wani ya haife shi ma wanda yake mai wannan abu. To, yana fita da 'ya'ya.
Shi almajirin?
Almajirin.
Na'am.
Kaga kila sauran yayin yara, yayin Hassan da yake aka kama shi da shi, yana kai ma mutumin. Akan haka na ce sai ya nuna min mutumin, kuma ya nuna min mutumin. Kafin mu je wajen mutumin, na sa jami'an tsaro na civil defense akan ciki. To, amma kafin nan na riga su zuwa makarantar yaron mu da wannan almajirin. Ko da muka je muka bincike shi, ya nuna mana mutumin da yake yi. Lokacin da ya nuna mana mutumin da muke yi, ya kai mashi. Sannan kuma na ƙoƙari lokacin jami'an tsaro sun zo, yan uwan mutumin kuma yan sanda ne. Lokacin da jami'an tsaro suka zo akan civil defense da yaron da shi mutumin da komi a yi da yaran da yake mawa a ta ofis saboda ya a yi cikakken bayani. Yan uwan shi da yake yan sanda ne suka hana. Ɗan uwan shi da yake Suka hana a tafi da shi, dan ɗaya ɗan sandan ma da sanda ya fito yana yunkurin ya bige yayana.
Suka hana a tafi da shi.
Ba ni kaɗai ba, da dukkan mu ba dai a watsi. Yana mana barazana da shi ɗan sanda ne, zai kashe kowa nan guri, yana iya bige kowa. Ya yi yunkurin ya bige ma yayan na, sai aka je aka riƙe sandar ta baya. To, a nan aka samu dai yan su civil defense da muka zo muka kira, suka zo da mota, suka ce to mu tafi. To muka tafi, sai muka yi headquarter, muka bar mu civil defense aikin su. To, lokacin da civil defense suka taho zan su tafi da mutumin, again ya ƙara akan cewa ba za a tafi da mutumin ba, mutumin baya nan. A daga ƙarshe dai har ya kai masu su ma tsakankanin su an samu misunderstanding, tunda shi ya ce bai tafiya sai dai an je ofis ɗinsu.
Shi wa?
Shi wannan ɗan sandan, yayan wanda ya ɓata almajirin, almajirin ya zo ya ɓata yayana.
Ok, shi yayan ɗan sandan.
Eh.
Shi ya ɓata almajirin.
Almajirin kuma saboda ƴaƴana da ake fita da su, kila mutumin ake kai.
Shi kuma almajirin,
Ni akan haka nake zargin mutumin. To, shi yayan shi 'yan sandan ya wansu ne, shi wannan wanda yake bata wansu ne. To, su kuma ko da ya ta yi suka muka ta yi can headquarter, can kuma rikici ya tashi tsakanin su, tsakanin civil defense da 'yan sanda. Nan suka ce su ba za su ba da shi ba sai an yi masa a rubuce.
Nan dai case din ya kai mu, muka bama yan su civil defense suka yi case din har ya kai wa ogansu, mai gidansu kwata-kwata, commander. To commander shi ya hange taking over case din a jiya, ya tura ma CP. CP shine ya bada umarnin cewa su kawo case ɗin, su dawo da wannan wanda yake ya lalata almajirin. To a yanzu an lalata, yanzu haka shi wanda ya lalata almajirin yana wajen civil defense office, amma kuma an ce a ɗauko yaron.
Shi almajirin.
Almajirin, saboda a ci gaba da bincike a tabbatar, saboda da shi mutumin kila yana bata sauran yaran, tunda wannan yaron ya bata gaba ɗaya yaran, kaga kila shi ma almajiri yana kai musu. To shi yasa kuma sun zo an ce ai wai 'yan sanda ne ko wane ne, ana dai zargin dai kamar da sa hannun su waɗancan 'yan uwan gidan. Muna dai zargi ma, ba ma muna zargi da sa hannun waɗannan. An ɗauke yaron, an ce wai yayi mafara. Dalili, saboda jiya mun yi ƙoƙarin yaron mu kai shi asibiti, almajirin, a bincike shi kuma a bashi magani da komai da komai. Su 'yan sandan su suka ɗauke shi, sun hana civil defense, sun hana mu yaron, sun hana civil defense. Kaga akan haka yanzu muka kawo nan ofis ɗinku, taimaka mana a yi mana aikin da yaron, a dawo da shi, a yi bincike.
A lokacin da kuka zargi cewa shi almajirin ne, a kun je kun samu malamin shi?
Mun samu malamin shi. Malamin shi ma ba wanda za ka takura mawa ba ne, saboda ba wanda zai ɗauki magana ba ne na tsawon lokaci, yana iya ma mutuwa tun da paralyze gare shi. Kaga dole za ka bi mai a hankali, kuma ma shekaran jiya dawo.
To ya tabbatar muku da bakin shi aka ɗauki yaron zuwa garin su?
Ya tabbatar mana, shi ma yake tabbatar mana da haka. Amma kuma yau an tabbatar mana da yaron na gida. Da daga lokacin da 'yan sanda suka yi handing over din wancan Abu Daga wanda ya bata wannan yaron, daga lokacin da suka yi handing over da su da civil defense office, daga lokacin aka ce yaron bena. Kaga muna zargin kenan ko ma menene, wannan 'yan uwan Abu Daga, 'yan sanda suna da sa hannu da kan cewa yaron ne ya tafi can ya taima duk inda zai je, ko muna sa hannu da su suka san yadda suka yi da shi. Don haka mu yanzu muke so
Tun daga farko akwai tambayar nake so in ma: ta yaya an kai kuma gano cewa an ɓata wa'annan yaran?
Saboda shi yaron muka tambaye shi, muka tambaye shi cikakken tambaya, shi almajirin.
Shi wani yaro?
Ya gaya mana ya yi amfani da su.
Abin da nika nuhi, ta yaya an kai an gano cewa an ɓata su har ya kai ga tambayar shi almajirin?
Shi yaron mun an kama shi right hand, akwai bidiyo kamar yadda na gaya maka. An kama shi da Hassan. Akwai bidiyo.
Ok, an kama shi da ɗaya daga cikin yaran.
Ɗaya daga ciki, saboda ɗaya ƴan uwata dan daga gaya ma ta yi bidiyon shi ta window.
Na'am, yana amfani da shi.
Dan dama ta taɓa kama shi, abin na damunta. To bata taɓa gaya mu saboda ya gatan da almajirin yake da shi. In ya faɗa za a iya kawo misunderstanding, sai ta rufe. Ta ce in dai aikin shi ne zai ci gaba da yi. Sai Allah ya sa ba a yi nisa ba, cikin week din sai ta ƙara kama shi. Ta kama shi, sai bata kama shi da ido ba, saboda kada a ce ka san yanzu komai sai da evidence. Sai ta yi mai bidiyo. To bidiyon yana nan yanzu haka.
A to kai tsaye yanzu ga ku a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara. A to me kuke buƙata wannan ofishi mu?
Muna buƙatar wannan ofishi ta yi mana adalci, ta sa a kawo mana yaron nan, kuma ta sa hannunta left and right ta ci gaba da mana bincike, don saboda an ɓata mana yara shine ba za mu yadda ba.
Allah ya samu dace. Kai dai gabatar da cikakken sunanka.
A sunana Kumar Hassan Haruna, a sakatar Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan Gusau, jihar Zamfara.
A mai girma sakatare, ga waɗannan bayan Allah da suka kawo koke a gaban ku cewa a wani sun kama wani almajiri na lalata da yaransu, ma'ana homo, wanda an kai bincike kuma an ka tabbatar da akwai wanda ya ɓata shi yaron. Ƙarshe ma akwai kuma shi ma wanda yake da shi, wanda ƙarshe dai a taƙaice case ɗin ya je ga civil defense, an ɗan samu hatsaniya tsakanin civil defense da 'yan sanda, da ƙarshe dai yanzu kai tsaye ga sha ofishinka. A ya kuka gani al'amarin, kuma ya za ku bi al'amarin domin nema ma yaran haƙƙinsu?
Eh to gaskiya ka san shi wannan wata matsala ce wadda duk wanda ya ji ta ko aka bayyana mashi ta zai ji abin ba daɗi, saboda abu ne mai matuƙar muni, kuma duba da cewar abin da ake shi abin da ake tuhuma a kai ƙananan yara ne aka bata, kaga dole ne kowa zai ji abin ba daɗi. Gaskiyan magana abu ne wanda yake ba daɗi cikin shi, iyaka kawai sai dai a yi ta kowa ya tur, abu ne wanda dole za a yi tur da shi. Amma wani abu ne wanda a gaba na bincike, bincike ka tabbatar da abin da aka yi allegation ko na tuhuma a kai Gaskiya ne ko ba gaskiya bane ba. To yanzu dai cikin yawa Allah mun yi da abin da ya kamata mu yi, kuma issue ɗin na gaban masu bincike. In sun gama binciken su, to nan ne za a tabbatar da abin. Iyaka kamar bayan da ka faɗi, akwai turka-turka wanda yake wani interest ya shiga na tsakanin su jami'an biyu, inda su jami'an Nigerian Security and Civil Defense suka yi ƙoƙari su je domin su kamo waɗanda ake tuhuma a kai, yayin da wani kuma jami'i daga gehen 'yan sanda wanda ake tunanin cewa kamar ya hana a kama wanda ake shi matuhumi da a kai. So wannan yana daga cikin turka-turkar da aka samu, shi yasa suka zo nan gabanmu. Mu kuma yanzu muna ƙoƙarin ya zama mai farin ɗan abin ko kuma ce mai rubutu domin kaiwa ga ofishin kwamishinan 'yan sanda, domin ganin cewa ya shigo cikin matsala kamar yadda aka saba, domin ganin duk wanda matsalar ta shafa a kai ya zan ya shigo cikin abin don bincike ka tabbatar da an yi ko ba a yi ba.
To yanzu bayan wannan, mai buƙatar kawo muku ke sai haka da sauransu, ya za a iya same ku kai tsaye?
A ofishinmu yana nan Kambar Plaza, kusa ga Dole, a ofis number 46 47 da ke nan bayan Jari Bola Gusau, hanyar daidai hanyar gidan gwamnati da ke nan Gusau, jihar Zamfara, ko kuma ya nemi wutan namba waya kamar haka: 081 31963457.
Allah ya samu dace.